Ba komai me za ta ci, mai shirya waƙi a ya fi madambaci. Sannu a sannu za a san kyakkyawan lokaci. Mai so baya bambance mai rai da mahaukaci. Kowa in za ya auna hanya sai dai bakaci. Saɓanin ra'ayi. Saɓanin ra'ayi, aminta ko tsautsayi. Fuska ita ba ta ɓoye dukkanin zancen zuciya.
Saɓanin ra'ayi, zuciya ba kashi ta fi rashi. Shigar so tamkar mashi, raɗaɗinsa da zafi.
‘Yan mata, assalamu alaikum.
Wanda ya so ka ka tabbata kula
Amin wa alaikum salam.
‘Yan mata, Allah wajen ki na zo.
ka bashi.
To, wajena kuma lafiya?
Dama na zo ne domin in baki haƙuri akan kuskuren da na aikata a gare ki, shi ne na zo in nemi afuwarki.
Ba matsala, Allah ya yafe mana.
Na gode. Sannan kuma ina son tabbatar miki da cewa ni ma zuciyata ta aminta da soyayyarki.
Kai, soyayya kuma, ka san abin da kake faɗa kuwa?
Na sani, shi yasa da na zo na fara neman afuwar ku ko, to dan Allah ki yi haƙuri, wallahi da gaske nake son ta har cikin raina.
To ai ka makaro, domin wannan an mata miji.
Dan Allah kar ku min haka.
Gaskiya ne abin da ƙawata ta faɗa. Ni an riga ma an mun miji.
Haba, dan Allah kar ku min haka, wallahi ina son ta.
Kaga, ko da ba a yi mata miji ba, ni ba zan yarda ta aure ka ba, saboda kai baka san darajar ta ba.
Dan Allah kar ki min haka, wallahi da gaske nake son ta har cikin raina.
Ka ɓace ka ba mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lobel?
Saɓani, saɓanin ra'ayi, zuciya ba kashi ta fi rashi. Shigar so tamkar mashi, raɗaɗinsa da zafi. Wanda ya so ka ka tabbata kula ka bashi. Da ramin so akwai ta da nisa, tana da zurfi. Saɓanin ra'ayi, saɓanin ra'ayi, saɓani, saɓanin ra'ayi.
Haba Bello. Yanzu Bello ba za ka daina kukan nan ba? Ka yi haƙuri ka daina kuka. Ai duk mutumin da ka gani a duniya zai koma ga Ubangijinsa. Kuma yanzu ita tsakaninka da ita a ce kuka ne kawai tsakaninka da ita, ba abin da take buƙata a wajenka illa addu'a. Ka yi mata addu'a don Allah. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ibrahim. Sannu ko? Yawwa Ibrahim. Haba Ibrahim. Kai da za mu haɗu ni da kai mu ba shi haƙuri mu rarrashe shi, kuma kai ma zuwa za ka yi ka ce za ka taya shi da kuka? Ai tsakaninku da Ummi sai dai ku yi mata addu'a. Ba ta buƙatar kuka a gare ku. Kuma duniyan nan da ka gani dukkanin mai rai mamaci ne. Wata rana waye gari za mu yi duniyan nan babu kowa a cikinta.
Hajiya, kukan sabo ne. Allah ya ji kan Ummi, Allah ya mata rahama.
Amin ya Allah. Amin. Amin. Abin da nake so da ku, ka samu ka rarrashe shi ku tafi ku je ku yi wa Hajiya gaisuwa. Ku je ku yi mata gaisuwa.
Insha Allah.
Ku daina zaman kukan nan, ba shi da amfani. Ni dai Allah ya ji kanta da rahama. Allah ya sa ta huta.
Basiru, Maryam ce ta kira ni, tana so ta bani wani aiki.
Na'am, ina jin ka. Wane irin aiki take so ka yi mata?
Tana so in kashe mata wani ne.
Kai, kana hauka ne? Kisa fa kace.
Eh.
Amma kai me kace mata?
Na amsa zan mata aikin, amma farashin aikin shine na nemi ta bani haɗin kai har na tsawon sati ɗaya.
Kana nufin in ta amince da kai za ka aiwatar da kisan kai kenan?
Ƙwarai ma kuwa, domin burina zai cika kanta.
Kada ka sake ka aikata koda ɗaya daga cikinsu, domin kuwa laifuka ne a wajen Ubangiji. Don haka ka bar zancen nan, gwara mu je mu ci gaba da satar kaji da agwagi da muke yi a area. Kawai shine zaman lafiyarmu.
Zi, na zo wajenki ne domin roƙi wata alfarma.
To, ina jin ka.
Dan Allah so nake ki taimaka ki sa ƙawarki ta amince da soyayyata, domin a halin yanzu wallahi tallahi zuciyata ta kamu da azabtacciyar soyayyarta.
Ka kamu da soyayyarta, duk ka manta abin da ya faru a baya kenan.
Na sani, hakan ne ma yasa na zo in roƙe ki, domin wallahi a halin yanzu rashin ta zai iya jefa ni cikin damuwa.
Kaga, ya isa. Ka manta lokacin da ta dinka bibiyar ka, ta dinka binka, tana maka naci, ka manta duk abin da ya faru? Ko ka manta da wannan abin? Ba kana ganin abin da yake karfa ka manta marin ta kai ni na rama mata, amma me ya faru a gurin baka gani ba? Ni kuma yanzu zaka biyo ni ka dinka min wannan maganar, ba kama da kunya wallahi.
Dan Allah ki taimaka min. Ke kaɗai ce a halin yanzu zaki iya ceto zuciyata, dan Allah.
To abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, don in faɗa maka ma ita an mata miji, kar ka ƙara tarata da wannan maganar. Ka ji na faɗa maka.
Duk nisan zamani da kakkausan tsokaci, ko wuta ta tadda ba komai me za ta ci, mai shirya waƙi a ya fi madambaci. Sannu a sannu za a san kyakkyawan lokaci, mai so baya bambance mai rai da mahaukaci. Kowa in za ya auna hanya sai dai bakaci.
Amma kai ma dai ka san babu yadda za a yi mu damu da wai dan mun jira ka ko awa nawa za ka, saboda kana zuwa za ka samu nishaɗi, ko ba haka ba?
Wallahi, I'm sorry na baku kuna ta jira na ko. I'm sorry wallahi. I was in the hurry to come wallahi. Kuma na taho ne sai na haɗu da wasu haka yan unguwanmu da wata boyfriend da ga wata girlfriend da boyfriend ɗinta suna tafiya. So abin da ya yi surprising ina shine is like na san ta, na san su, kin gane, sun yi dating da wani guy almost 6 months ago haka, irin ana ta preparation kamar za a aure kamar wani. In fact dai yaudara ta shiga cikin abin. Kuna gane ha? So problem da ya faru bayan ya tafi, guy ɗin yarinya kawai sai ta mai asiri. Ta yi expecting cewa ma ya mutu. Ashe hauka cewa yayi. Wallahi nake gaya muku. So shine wannan guy ɗin shi ma da na gan shi yanzu nake tausaya mai. Kun san yadda ake ciki fa. Wallahi maza ne kala kala fa. Yanzu things ɗin dai gashi nan dai yanda yake moving. Wallahi to ya ake ciki ne? Wallahi.
Shi yasa nake jin daɗin zama da kai saboda kana nishaɗantar da mu.
To ya za ne ai duk ana tare ne an saba.
Idan ina zama da ku ina jin wani nishaɗi, farin ciki haka.
To ya ne ana ciki ana tare. Kai duk ba nan ba. Ku tashi mu tafi, babu time.
Ban gane mu tashi mu tafi ba.
To ai we are running out of time, ya kamata mu tafi wallahi.
A'a. Kana nufin yau ba za ka min waƙa ta ba?
A'a, no, kai ki damu. Dai waƙa ya zan yi wallahi, amma dai sai next time insha Allah.
To shi kenan.
Tashi mu tafi.
Wallahi ya Ibrahim, tun sanda na fara ganin Lobel zuciya na ya kwanta da shi. Amma ba yadda na iya saboda shi zuciyar shi Ummi take so. Sannan kuma ni ba zan iya jure ganin shi suna shan soyayya haka ba. Shi ya sanya na ce bari in yi maka magana saboda na san kai zaka fi fahimta na akan shi.
To, ban dai katse miki hanzari ba Maryam. Amma ina ganin a cikin maganganunki kamar akwai kuskure. Kin ga Mubarak abokinmu ne, kuma soyayya kuke da Mubarak. Kin ga bai kamata a ce a lokaci ɗaya kin yi soyayya da aboki da aboki a irin wannan lokacin ba. Kin ga ai bai dace bai kamata ba kuma.
A ni har cikin zuciyata bana son Mubarak. Kawai ina biye mishi ne saboda in dinga ganin Lobel kullum. Amma ni har a raina bana son Mubarak. A'a, kaga Mubarak ɗin ma ya aiko min da saƙo.
Ke to karanta karanta mu ji.
Salam, barka da wannan lokaci, masoyiyata abin alfahari na.
Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina mai baki haƙuri na tsawon lokacin da na ɗauka ban dawo gare ki ba. Na je ne domin in samo kuɗin aurenki, kuma a halin yanzu na samu. Don haka ina nan dawowa gare ki domin a sha biki. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa irin son da nake miki, duk wanda ya raɓe ki ina iya kawar da shi. Ki huta lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi shine. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Saɓani, saɓanin ra'ayi, zuciya ba kashi ta fi rashi. Shigar so tamkar mashi, raɗaɗinsa da zafi. Wanda ya so ka, ka tabbata kula ka bashi. Da ramin so akwai ta da nisa, tana da zurfi.